السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب التعزير. Babin da ya zo na ta'aziri, ta'aziri kamar ladabtarwa kenan. Alhadd shine haddin da shari'a ta shar'anta, wani yayi kaza a yanka kaza, in yayi kaza a yi mishi kaza, to haddi kenan. Ta'azir ba a ce ga abin da za a yi ba, kuma yayi laifin da lalle a ladabtar da shi, to sai a bar ba limamin musulmai yana da ikon yayi masa yadda ya ga ya dace, ko kasa da haddi, ko daidai da haddi, ko sama da haddi. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن بكير بن عبد الله بن الأشج عن سليمان بن يسار عن عبد الرحمن بن جابر بن عبد الله عن أبي بردة بن نيار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fadar cewa la yujladu ahadun fawqa ashara jaladati, kada a yi ma mutum bulala sama da 10 na kazafi kenan ko, illa fi haddin min hududillahi, sai dai in haddi ne cikin shari'an Allah ya ce a yi 10 ko 20 ko duk abin da haddi ya ce a yi, to wannan shari'a ta ba shi shari'a kenan, abin da za a yi kenan. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إسماعيل بن عياش قال حدثنا عباد بن كثير عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تؤزروا فوق 10 أصوات. Kada a yi ta'aziri sama da bulala 10. To, sai ce haddi fa, ina matsayin haddi? Mutum ya yi kaza a tsayar masa da haddi, ya yi kaza a jefe shi, ya yi kaza a yanke hannunsa, ya yi kaza a yi mishi, wannan haddin da aka yi mai amfaninsa, ina matsayinsa? Shi ne ce babu alhaddu kaffaratu. In aka tsayar mutum haddi, kaffara kenan na laifin da ya yi.
Allah gafarta malam. Wane laifuka ne za a iya yin ta'aziri a kansu?
Alkali ya san su ai. In ka yi lissafin laifuffukan da aka ce a yi haddi, a yanke hannu, a jefe shi, a yi mishi bulala 40 ko 100, ai menene wannan shari'a ce ta iyakance abin da za a yi. To akwai abubuwan da shari'a ba ta iyakance abin da za a yi ba, kuma barna ce. To sai a bar ma liman yanci ya yi abin da ya ga ya dace. Eh, kamar aka ce mutum ya sha giya, menene yanci, menene haddin ya haddin shi ai mishi? In ya sha taban wiwi fa, in ya sha shalishu fa, eh, ba haka ba ne ba. Eh, sai aka ce haddi kafara ce, ta kankara laifin kenan. قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب وابن أبي عدي عن خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أبي الأشعث عن عبادة بن الصامت قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي: من أصاب منكم حدا، duk wanda yayi abin da za a tsayar masa da haddi, aka tsayar masa da haddi, fa'ujjilat lahu uqubatuhu, aka yi masa haddi, aka tsayar masa da haddi din, fa huwa kaffaratuhu, kaffararsa kenan. Wa illa, in ba a tsayar masa da haddi ba, fa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana ga Allah madaukakin sarki.
In mutum ya sata a yanki, mutum ya izina a yi kaza, to da ba a yi wanda aka yi aka tsayar masa da haddin, to an yasa wanda ya laifi shi zuciya, ya Rasulullahi tahirni, ina ma na tahirni, a tsarkake ni, ba na son na je da wannan laifin lahira, da kunyan lahira gara kunyan duniya ko akasin abin da ake kai yanzu kenan. Eh, yasa sai ce tahirni, to in yi abin da za a tsayar masa da haddi, aka tsayar masa da haddi, to shi kenan laifin ya kare kenan daga nan. Shi yasa suka ce in an tsayar masa da haddi ma aka gama, ka zo kuma ka kira shi da wannan laifin, kai ma sai a yi ma bulala. Ai ya daina ko wanda ya yi ma, ya Allah ya yi ma, kuma Allah ya yafe, an kankare laifin, to ya kai za ka kama shi da wannan laifi kuma? قال حدثنا هارون بن عبد الله الحمال قال حدثنا حجاج بن محمد قال حدثنا يونس ابن أبي إسحاق عن أبي إسحاق عن أبي جحيفة عن علي قال، ya ce an karbo daga Sayyidina Ali ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man asaba fi dunya dhanban fa uqiba bihi, duk wanda ya laifin da aka tsayar masa da haji duniya, fallahu a'dalu min an yusanni uqubatahu, an yusanni uqubatahu ala abdihi. Wai Allah ai yafi, Allah ba zai kama bawansa da laifi biyu ba, da yi masa azaba biyu ba. An tsayar masa da haddi duniya, sannan kuma ya je lahira ya kama shi. Wa man aznaba dhanban fi dunya, wanda kuma duk yayi laifi a duniya, fasatarahu Allahu alaihi, sai Allah ya rufa masa asiri ba wanda ya sani. Fallahu akramu min an ya'uda fi shay'in qad afa anhu. Allah ya shige, Allah ya fi ƙarfin ya koma cikin abin da ya yi ma afuwa, kuma ranar lahira ya kama ka da wannan laifin. To wannan hadisin da'ifi ne, amma mu tattauna ma'anar da ya zo a ciki ko. Hadisin sanaduhu da'ifi, amma ma'anar da ya zo ciki kuma fa matanin hadisin abin da yake fada shine man asaba fi dunya zamban, duk wanda ya wani zunubi, wani laifi a duniya, fa uqiba bihi, sai aka yi masa iqabi, aka tsare masa da haddi a duniya. Fallahu a'dalu min an yusanniya uqubatahu ala abdihi. Allah adalcin Allah ya shige yayi ma bawansa ikabi biyu akan laifi ɗaya. An fahimta? Sa'annan kuma ya ce wa man aznaba dhanban fi dunya, duk wanda ya wani laifi a duniya, fasatarahu Allahu alaihi, sai Allah ya rufa miki asiri ba wanda ya sani har ya tuba. Fallahu akram min an ya'uda fi shay'in qad afa anhu. Allah ya fi ƙarfin a ce ya yafe masa a duniya kuma ya je kama shi a lahira. Wa'annan ma'anoni guda biyu ne hadisin sanadin shi da'ifi ne, ma'anar hadisin kuma fa ma'anar hadisin ya zai ya wuce koko yana buƙatar munakasha, ya fito fili aiko. To shi kenan. To babu ar-rajul yajidu ma'a imra'atihi rajulan, a'adana Allahu min zalik, wa rabbi yu'afi man yasha'u wa yabtali. Wai mutum ya zo yana shigowa gida sai ya samu matarsa, wani kato na yana tare da matarsa. Allah ya kiyaye ko masifa kenan ko ba daɗi ko. Ai ba abin da namiji ya tsara kamar wannan. Sai sa suka ce idza waqa az-zubabu ala ta'ami rafa'tu anhu yadi wa nafsi tashtahi. In ta ɓoye masa bai san abin da ya faru ba, sai ta tuba goma ga Allah, sai rayuwa ta tafi lafiya lafiya. Amma an ce mata ai tubanta sai ta faɗa mishi, sai ce ai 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 da ta cuce shi kenan, yanzu kuma da ta faɗa masa ta cutar da shi kenan, har abada ba zai taɓa mantawa da wannan ba. Duk sa'an da ya tuna da wannan sai ta fita ran shi, kuma ga ta sa masa guba a zuciya ke. Eh, yasa aka ce ba komai aka ce in ka cuci mutum sai ka je ka faɗa mishi ya yafe maka, to ba komai za ka je ka ce masa ya yafe maka ba. Wani abin ka faɗa masa ma yanzu ka tayar mishi da hankali, sai ka tuba ga Allah, Allah shi ya san yadda zai yi. An fahimta? Isa ba za ta je ta ce ka yafe ni na yi kaza ko ya min fyaɗe ya min kaza ba. A'a, matsala ta gama, ki tuba ki koma ga Allah, shi kenan, tsakaninki da Allah ne.
قال حدثنا أحمد بن عبد ومحمد بن عبيد المديني أبو عبيد قال حدثنا عبد العزيز ابن محمد الدراوردي عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن سعد بن عبادة الأنصاري قال، سعد بن عبادة الأنصاري سيد الأنصاري قال سيتي يا رسول الله، يا من الله صلى الله عليه وسلم، الرجل يجد مع امرأته رجلا، mutum zai samu wani namiji tare da matarsa, a yaqtuluhu, zai iya kashe shi? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la, shi manzo Allah ce a a. Qala Sa'd bala wallazi akramaka bil haqqi, ya ce bala, na rantse, na gama ka da, na rantse da sarkin da ya girmama ka da gaskiya, wallahi sai dai a kashe shi. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce isma'u ma yaqulu sayyidukum, ku shaurari ku ji abin da shugabanku ke fada saboda zafin kishi, saboda tsananin kishi. Yace wai da ya zo sai kashe su baki ɗaya. Shine manzo Allah ce as-sayfu da zaka gani ya insha Allah. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن الفضل بن دلهمي عن الحسن عن قبيصة بن حريث عن سلمة بن محبق قال قيل لأبي ثابت سعد بن عبادة، شي أبو ثابت شي سعد بن عبادة أكا مسا حين نزلت آية الحدود، da aka saukar da ayan hajji, wa kana rajulan ghayuran, shi kuma mutum ne mai tsananin kishi, mai tsananin kishi, suna nan ɗaya ɗaya su kamar sai na uba Sa'ad bin Ubada, ko namijin kuda baya so ya gilma ƙofar gidansa, balle ya nan balle ya kalli matarsa. To wa'annan duk suna cin abubuwan da suka ragu da yawa yanzu, duk da cewa suna nan. Sai ce an ra'aita law annaka wajadta ma'amratika rajulan, ya kaiwa ne ka bani labari, ka je ka samu matarka da wani namiji. Wata riwaya mace ce sai kira sunan matar, yanzu ka je ka samu hajiya wacce da wani. Ayya shay'in kunta tasna'u, ya zaka yi, me zaka yi? Qala kuntu daribahuma bisayf, ya ce wallahi zan sare su dun da takobi. Antaziru hatta aji abi arba, haka kawai sai na jira sai na je na kawo shaidu guda huɗu. Ila ma zaka qad qada hajatahu wa zahab, ai kafin kawo shaidu guda huɗu ya gama biyan bukatarsa har ya tafi. Aw aqulu ra'aytu kaza wa kaza, ko da zo da ce muku na gani ba shaida, fatadribuni alhadda, a tsere min da haddin kazafi, wala taqbalu li shahadati abada, sa'annan ba za ka bi shahada ta ba, na yi ƙarya. Qala fa zukira zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai aka fada ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya fada cewa in ya zo ya tarar da su zai harbi, zai sassare kansu, zai kashe su. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kafa bisayfi shahida, takobi ya isa shaida. Kafa bisayfi shahida, takobi ya isa shaida. Ina ma'ana takobi ya isa shaida? In aka zo aka tarar da ya sa su biyun duka ga su an sassare kansu suna kwance, me kenan yake nuna? Sai kuma ya yi me kenan? Ya tabbata me kenan? Shi yasa ce kafa bisayfi shahida. Thumma qala la inni akhshi, manzo Allah ce a a inni akhafu an yatataba fi zalika as-sakran wal ghayran, ai bana son abu da wannan ƙofar je mutum mun ya shayi ya bugu, ko kuwa mutum zafin kishi shi bai ga abu ma ya tabbata bai je ɗau, ma'ana kada mutum ya ɗau doka a hannunsa. قال أبو عبد الله يعني ابن ماجه سمعت أبا زرعة يقول هذا حديث علي بن محمد الطنافسي وفاتني منه. باب من تزوج امرأة أبيه من بعده، babin da ya zo na wanda ya auri matan ubansa bayan uban ya mutu. Da suna yi, yana suna ganin kamar cikin gado ne, ba ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf ba, wala tankihu ma nakaha aba'ukum illa ma qad salaf, ba suna yi ba, da shari'a ta zo sai ta hana. Ai maguzanci ne jahiliya ko maguzanci kuma ba abin komai komai halal ne. قال حدثنا إسماعيل بن موسى قال حدثنا هشيم وحول السند قال وحدثنا سهل بن أبي سهل قال حدثنا حفص بن غياث جميعا عن أشعث عن عدي بن ثابت عن البراء بن عازب قال مر بي خالي سماه شيء في حديثه الحارث بن أم عمرو وقد عقد له النبي صلى الله عليه وسلم لواء. كاونا يزو يا wuce yana riƙe da tuta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu lahu, sai nace aina turidu, ina zaka da wannan tutar? Fa qala, sai ce ba'athani rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ne ya tura ni ya aike ni zuwa wajen ila rajulin tazawwaja imrata bihi min ba'dihi, zuwa wani mutum da ya auri matan ubansa bayan uban ya rasu. Fa amarani an adriba unqahu, ya ce je na kashe shi. قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن ابن أخي الحسين الجعفي قال حدثنا يوسف ابن منازل التميمي قال حدثنا عبد الله بن إدريس عن خالد بن أبي كريمة عن معاوية بن قرة عن أبيه قال بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى رجل تزوج امرأة أبيه أن أضرب عنقه وأصفي ماله. Yanzu Allah ya aike ni zuwa wajen wani da ya auri matar ubansa bayan uban ya rasu, ya ce na je na kashe shi na ɗebo dukiyarsa. To sai suka ce me yasa wannan hukuncin yayi zafi? Sai aka ce ai an ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salafa. To da lokacin maguzanci suna yi, da shari'a ta zo aka saukar da ayan alqur'ani aka haramta haka. To sai shi wannan bawa sai ya halatta ma kansa. To halatta da aka yi sai aka ce yayi ridda, sai aka ce aje aka shi. Addinin musulunci shine rufin asiri, shine tsafta, shine jin daɗin rayuwa. Amma har aka koma maguzanci ba abin da ba a yi. Ba ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn ba, da sai mutum ya aure da kanwa suna zaune zaman abin nan, sai mutum ya aure matan ubansa in uban ya mutu.
Karamakallahu, uban da ya aure matar ɗansa shi ma zai shiga cikin ƙarƙashin wannan hukunci.
Ya ce me?
Shani uban da ya auri matar ɗansa shi ma zai shiga.
Ba sa yi, ai ba haka ba sa yi wannan sai suke yi. Eh, wannan suke yi ya auri matan ubansa shi ma lokacin maguzanci ne, yana ganin duk cikin gado ne. Gashi alqur'ani ce wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa'i, ko ya ce wala tankihu ma naka abna'ukum. Ba sa yin wannan, da suna yi shi ma ya shiga cikin hukunci, duk ɗaya ne ai, furu'un wa usulun, hukuncin su ɗaya ne. Ko ana yin haka ne mutum ya auri matan ɗansa, matan ɗansa?
Suna da cikin matan da ba a aura.
Eh?
Suna da cikin matan da ba a
A'a, ba shari'ance ba, a maguzancen ma. Ba a fara ba tukun. Tukar Allah ya sa a kai wannan matsayi. Eh? Ban ji ba? To, ta yi yawa fi sabilillahi, ta yi yawa. To laifin na cikin yawanta ne ko kuwa ina laifin yake? Ina laifin yake? Kowa ya san halin rayuwar da ake ciki yanzu. Duk sa'an da ɗaya suka kai 15 zuwa 21, duk wanda ke tare da su wahala yake sha. Lokacin sha'aninsu yana da wahala. To duk in an tambaya ce ‘ya'yan sun lalace suna kaza, kuma haka ne sun lalace ɗin ne. To amma laifin wane ne? Laifin ‘ya'yan ne da suka lalace ko laifin wane ne? Eh?
Al'umma ne gaba ɗaya.
Ta wace fuska laifin ya zama na al'umma?
Akwai halin da ya kamata a taimaka mutane ba a iya taimaka musu, sai a zuba musu ido, kuma za a iya taimaka.
Gaban taimako ta wace fuska?
Kamar a ce
A ce me? Eh, to kace yana taimakawa, amma matsalan tafi ƙarfin abin da kake faɗa.
Matsalan ta shige duk inda kake tunani da abin da kake duk an muna jin su duk cikin rediyo, cikin karatu, kowa yana magana shi. Sai ka yi murmushi, ka yi dariya, wannan bai ma san inda aka dosa ba. Abadan. Misali, kafin mu bayyana matsalar, mutum ne aka gobara mai yawa, kai da zaka magance gobara sai ka ruwa cikin cokali ka zuba, kuma wannan gobarar tana tasowa tana zuwa, ko guba aka sako mishi, kwararo mishi tankoki masu ɗimbin yawa, kai kuma da kake iyayen su gidan zaka bashi magani, sai ka bashi ɗan cokali ɗaya ka ce ya sha maganin wancan guban. Za a taɓa samun lafiya? Eh? Za a taɓa samun lafiya? To me yasa al'amarin yanke ce ma kowa, maza ƴaƴa maza ƴaƴa mata, kowa ya rasa yadda su kansu masu tarbiyya suka ce sinnul murahaka. Ina mana sinnul murahaka? Ina mana murahaka? Fazaduhu murahaka. Eh? Ba ba? Lokaci ne mai wahala, shi kanshi ɗan yana cikin wahala ne. Shi kansa duk lokacin da ka haife shi, tun yana ƙarami ya sha wannan, ya sha wannan, zuwa na ba shi abinci, duk abin da ka ba shi ci zai yi, duk abin da ka saka masa riga sakawa zai yi. Ba haka ba ne ba? Duk sa'an da ya girma ya kai lokacin da ga irin abincin da yake so, ga irin tufan da yake so, to shi kansa rayuwarsa ta zama mishi matsala kenan, ya shiga wahala kenan, har kuma ya kai shekarun da zai ga yanzu dai bai karatu na gama na samu certificate ba zan sha wahala, to sai ga ya fara ɗan nasuwa ba nasuwa kan ba ne. Duk abin da aka shiryo maka ta hanyar tsari da ilimi, baka isa ka magance shi ta hanyar me? Eh, barraga da aje a ce shi kenan, ai kaza, ai kaza kaza kaza. Wannan halin da muka samu kan duka a ciki ba haka ya zo muna ba fa. Karantawa aka yi, malamai suka zauna shekara shekara suna karanta ko in China tana son ta samu kasuwa Kano ya za ta yi, sai ta shigo Kano, Kantin Kwari, kasuwar Ƙofar, duk me ake buƙata, sai kana zan sai ka taje ta kero kyamare, ta kero mene, duk sai kana saya. Zau ta zo ta karanta rayuwanku me kuke buƙata, sai ta je ta aiko muku. Sai aka karanta ya ana son a batar da mutane, manyan malamai suka zauna suka yi tunani ya za a yi da ilimi su, ko barna za ka yi in ba da ilimi ba, inda jahilci ne ba za ka yi yadda kake so. Sa'annan shi wannan yaro, yara da ake ta damuwa, 'yan mata da 'yan maza din ana cewa sun lalace, ba sa jin magana, ba ya za a yi su ji magana? Ya su kansu abu ya ishe su. Mutum ɗaya, yaro ɗaya, menene yake suke bin shi? Titi na kiran shi, yayin zamani na kiran shi, abokansa na kiran shi, shedan na kiran shi, social media, waɗannan abubuwa kuma wannan abin nan, wannan ba karamar matsala ta kawo ba. To ya zai da kanshi? Shi ma al'amarin ya fi ƙarfin shi. Waɗanda suka tashi shekara 70, 80 sun tashi sun tarar da iyaye sun shirya rayuwa yadda za a tafi lafiya. To waɗanda ke tasowa yanzu, iyayen da ke na yanzu mai suka shirya musu na su kare su daga fada wannan halaka? Babu. Abinda za ka yi, ka ce a tsawata mishi, a yi mishi fada don mai suke kaza, ka gama surutu ga haka gama, ba abin da za ka yi, ka magance komai ba a ciki. Saboda masifin da ake turo musu, ake kwararowa, sun fi faman da kai kake so ka yi ɗin nan a gida, sun fi faman da yake so yi a gida, sun fi faman da wanda yake so yi a gida. Yasa da'iman ana sauko masifu, tankoki masu ɗimbin yawa, kai kuma kana ɗaukar ɗabin cokali, bari a magance wannan abin. Zai magantu? Gobara ce ta fi menene ƙarfin duniya, ya ce bara ɗin kana ɗeban ruwa cokali ɗaya ka zuba ci ruwan kafin ya sauka wutan shi ma ya ƙone. Ba haka ba ne ba? Yasa magungunan da ake ba yaran, faman da ake a tarbiyyantar da su din yayi kaɗan kan abin da ake aiko musu na masifu. Da yaro ƙarami zai tashi har ya girma bai san duniya, daga gidansu she unguwansu. Ba haka ba ne ba? Yanzu ko yaro ya kai shekara 15, kwakwalwarsa ta shiga duniya, zuciyarsa ta yawaita duniya baki ɗaya. Haka girma a yi ma aure, abin da ka sani mace shine ga mace, sai in kayi aure za ka san mece ce mace. Amma yaron yanzu a hannunsa zai buɗe ya ga jijjikin mace tun daga tsakar har tafin kafarta ya gani.
Budurwa ta buɗe namiji tun daga tsakar kanshi har tafin kafarsa ta gani, shikenan haka. Sa'annan kuma a sake budewa, ga wannan na yi, ga wannan na yi. Kana ganin ka kore yara, ka sa su gida, ka yi fada, ka yi gagama, ka kulle su, suna kwance a cikin ɗaki, wai an kulle, an rufe da ne, an rufe ƙofa da masu gadi da komai da yana kwanci, ka hana su fita, ka kulle ƙofa, kowa da wayarsa. Shi yasa yaran za kowane lokaci wayarsu na cikin caji ne, sun kama chatin kenan suna yi har kusan asuba. Sa'annan sun gama za su yi bacci, kuma ka zo ka tashe shi je sallah asuba yana tsaki. Sa'annan yaro ya je makaranta, ya ga budurwa ta yi mishi kyau, ta shiga ran shi, ba halin da zai mata magana, an hana. Ta ga samari saurayi ya shiga ranta, ba halin da za su tattauna ko su yi wani abu su ɗan ji da an hana, haramun ne, yana bata tarbiyya, kuma in aka kama su ba za su ji daɗi ba. In ya je kwanta fa ba zai yi bacci ba har gari ya waye, tunani. In ta je ta kwanta ba za ta yi bacci ba har gari ya waye, tunani. Duk wata uwa ka tambaye ta, in kin tashi da asuba kika tada budurwa, yar ki budurwa, ya ce wallahi da tsaki suke tashi da fushi. A fushin me ya haifar da wannan fushin? Ga tuwo, ga abinci, ga tufa, ga wadata, ga komai, to me kuma kawo tashin hankali da fushi da tsaki? Akwai abin da ya fi ƙarfin su fa. Duk yunwan da ke tare da ɗan adam, yunwan tura da sauƙi in kai ƙarfin hali zaka, amma yunwan wannan matsala ta jinsi in ya samu, in ya kama, in ta kama mutum, wallahi tallahi ta fi ƙarfin shi. To wannan abubuwa ake kwararo musu, ake turowa duniya. Sa'annan yaron ya rasa yaya zai yi, abu ya fi ƙarfin shi, dole ya ga ka abin da zai yi. Sa'annan kai taklifanci kake mishi, a taklifanci kuma aka ce taklifi ɗora ne, ɗora nauyi, nauyi kuma zuciya ba ta son nauyi. Abinda iyayen za su ce kar kai kaza, tashi kai kaza, kar kai kaza, tashi kai kaza, ba nauyi ba ne ba. In ya je wajen abokansa kuwa fa me za su faɗa masa? Abinda za su ji daɗi. To shi yasa duk yaro ya kai wannan ya fi shauraren abokansa da iyayensa. Iyayensa na kullawa ana warwarewa, suna kullawa ana warwarewa. Nan muke sallah da ka zo Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ka zo nan azhar, la'asar, sahun farko za ga yara firamare ce a duk abin su muna ana koya musu sallah ne. To amma yaran waɗanda suka ɗan girma ɗin, wani gidansu ba saba da sallah ba, she su je su tsaya wajen alwala, kamar an cika wajen alwala. Yaro dai za a yi sallah aka shi zai fita ko zai shi aji, ai za a tsawata mishi. To she su tsaya suna wasanni kamar ai suna jira a gama alwala ne su shiga. Da an yi sallan an sallame, ba mutane suna fita ba, sai kama hanyar shi tafiya shi bai sallan ba. Sai da aka sa malami musamman je yana kula da su wajen alwalar, ya koro su su yi sallan, ya kora su je aji. To amma duk sa'an da aka tashi magana, yaran ba sa jin magana, sun lalace, suna kaza, suna ya kake son su yi? Kai da kake babba shekara 50, 60, 70, kana lafiya, rayuwarka lafiya lafiya, da ka buɗe talabijin, da ka buɗe waya, da ka buɗe menene da menene internet ka gani, sai ka zo ka ce ai matarka sai ta yi maka abin da ka gani din. Ba haka ba ne ba? Yaya matsalar ba ta da daɗi ne? Eh? Ba haka ba ne, to a bar a rufe, a bar magana. Haka ne? Balle shi da yake yaro kankani. 18, 19, 21 da biyu. Ya zai da wannan rayuwar? Duk maganin da zaka bashi kasa yake 100 bisa 100, kasa 1 bisa 100 kasa yake dangane da mai abin da ake cutar da ake kawo mishi. Shi yasa maganin ba yadda zai yi magance. Tuntuni ake faɗar wannan. Manyan mutane malamai ne suka zauna suka karanta ya za mu yi batar da su, to shi a samu manyan mutane a zauna ya za mu yi magance wannan abin. Wannan babu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu. Sai in ana so a magance abu sai a je bakin titi, mai tallan rake ya hiya mai tallan gida wanda bata ubanta ma bai san lokacin da duniyar ta fara lalacewa ba, ya tashi ya tarar da ita ne. Suna yake tambaya ya za a yi, ai maza ba sa bin, ba sa kula da matansu, mata ba sa kula da mazansu, ba sa kaza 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 kaza. Wannan shi zai warware wannan matsaloli. Guban da ake harbowa ana aikowa, wallahi ya ninka faman da kake gida so dubu. Shi yasa wai me?
Subhanallah.
Walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
Abin da ke gudana kenan, ko ka sani ko kar ka sani. Yasa duk yadda aka yi, kowa sai dai ya samu ciwon kai ya gaji ya bari. Yaran yanzu dada gyaruwa suke ko lalacewa suke? Ba makarantu haka. To balle yaran da gidansu ma shi in muka matsa mun suka yi sallar azhar da la'asar nan cikin jama'a, to Allah ya sa gida uban shi zai matsa mishi ya magarba da isha da asuba cikin jama'a. An fahimta? In ana son a magance wayannan matsaloli, ya za a yi? Sai an samu masu ilimi su masu zauna. Wayannan abubuwan da ba dai haka muke ba. Kuma Imam Malik ya ce wannan ƙarshen wannan al'umma ba za ta gyaru ba sai me? To yaya za a yi a gyara? Yaro da sun ya tashi, dattijo unguwan ya tsawata, kowa zai ji. Ba haka ba ne ba? Yaro na unguwansu zubbal za shi buga, in ya ga malamin su sai koye. Ba haka ba ne ba? Bal zai shi yi wasan bal. Wani abu ke cikin wasan bal? Shi ta ga mace sai dai ganta cikin tufa, sai dai ganta cikin kaza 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 kaza. To yanzu yaron yanzu kafin ya gama girma, kafin ya girma, duk abin da ka sani kai mai mata huɗu ko da hakwara ƙwarai, duk abin da ka sani game da mace yana kallo shi ma da daddare, kuma shi kadai a cikin ɗakin shi baya gani. In ya gani mai zai ji a cikin ransa? Damuwa ga abubuwa, ga abubuwa na jin daɗi, ga rayuwa. To yaushe zan kai wannan wuri? Sakandare shekara nawa? Jami'a har yaushe zan kai wannan wajen? To wayannan abubuwa su suke haɗuwa suna haifar da wannan react. Wannan abubuwa da gani react ma'ana ne menene? Reaction kenan na abubuwan da suka tattaru a cikin zuciya, sai ya react kai ka gani. To shi yasa me aka tanadar ma wannan ƴaƴan saboda a hana su fadawa cikin wannan halin? Ko ɗaya babu. Babu. Duk waya in ta shigo Kano, mai tsada ce mai arha ce, za a sai su duk su ƙare. Ba haka ba ne ba? To yanzu duk yaro ma an ka bashi waya ba Android ba ne baya so, zai je sayar ya sai Android. Ina mana Android? Me kawo me? Eh? To ka gani ko? Kana son waya kana bashi, ka kai ka gaji, kana bashi minti 3 ya hada ma komai da komai, ba shi ba tare da ya karanta ba, ya tattaba ya gama ya gama. Waɗannan su ne za in aka duka tsawata mishi tsawatu, a kana ɓata lokacin kai. Sai an bi hanyar da aka bi aka rusa abin, haka za a bi kuma a gyara. Tuntun muna faɗawa, muna faɗa, muna cewa kullum ka ce Allah ya halaka Amurka, Allah ya halaka zalunci ce wannan fa ba matsaloli. Hanyar da Amurka da wane ne suka bi suka kai inda suke ɗin nan fa, ko ba mu fara shiga wannan hanya ba. Bincike suke da research da karatu. In kana son ka kai inda suka kai, kai ma ka tashi kana research, kana karatu, kana bincike. Saboda duniyar nan da Allah ya halicce ta, ya kasa bayansa gida, ya kasa al'amarin duniya, halittar da Allah ya kasa su gida biyu ne. Akwai mu'tayat rububiyya, wannan Allah ya hada duk da musulmi da kafiri da kowa da kowa duk ɗaya ne, kowa ya sani wanda ya fi ka iya noma zai fi ka tara ne abinci, ba haka ba ne ba? Wanda ya fi ka iya kere-kere zai fi ka samun tara ne makamai, ba a ce musulmi ko kafiri ba, duk wanda ya haka zai samu. Sa'annan wannan halitta ta Allah madaukin sarki akwai abin da sai ka bayar zaka samu. Sai ka bayar zaka samu, sai ka haka kasa, ka saka iri, ka zuba ruwa, feshi da menene, sai ka samu abinci. Ba haka ba ne ba? In baka yi ba fa ba za ka samu ba. To amma iska da Allah ke kawo maka da ruwa fa, duk Allah ne ya halicce su sai ya raba haka. Wannan wannan sai ka tashi kai ka samu, wannan kuma ba sai kai ba, Allah ne ke kwararo maka. Kuma ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri. Ba ran da Allah ya taba cewa iska ki kada unguwar musulmai ki rabu da unguwar kafirai, ba ran da Allah ya taba cewa ruwan sama ka sauka, a'a. Duk wannan ana ce da su mu'tayatu rububiyya. Allah ya halicci bayansa don su rayu shekaru kaza, sai sun rayu wannan shekaru din. Shekarun rayuwa ko ba ta tafiya sai da abinci, sai Allah ya hore ma kowa abinci yana samu. To amma wannan hanyar tarbiyya da kake gani yara suna lalacewa, har manya suna lalacewa. Yaran kada ke lalacewa? Eh? To ya kai? Ya ba a faman gyara na manya sai na yara?
Kowa yana sai waye gari ya kai, kowa ya waye gari da ya ga ya kai a wuya. Waɗansu ke zaune suna karantawa ya za mu yi musu, mu rikita musu lissafi. Sai an yi kowa lissafi ya rikice ma kowa, sai yanzu ina zargin wannan, kai ne, ku ne ba ku kula da 'ya'yanku, ku ne ba ku kula da 'ya'yanku, ku ne ba ku kaza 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 kaza. Ya za ka kula da ɗanka yanzu ba zai samu wani abu ba, sai ka ɗaure shi gida kana karantar da shi, ba zai je makaranta ba? Ba zai je makaranta ba? Zai je ya hadu da suwa? Abokai. Wata ta bugo waya ta yar Kano ce, ta jima Ingila. Ce malam ni da yar Kano ce amma na jima Ingila, miji na kuma baturen Ingila ne, haifafen Ingila, muka ɗaura aure da shi, mun haifu ya kaza, amma yanzu ya sake ni mun rabu, ya koma Madina yana karatu. Amma ce bai yafe min ba, na ɗauki ɗansa na sa makarantar gwamnati. Da bakinta ta ce saboda malaman makarantu ga kaza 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 suke, duk ɗan da ya shiga makarantar shi ya tasirantu da wannan tabi'a. Kowa ya san turawa, namiji da namiji, kowa ya san turawa abin da suke ci. Yana Madina ya ce bai yadda ba, ita kuma ta ce malam islamiyyan da zan sa su ba ni da kuɗin da zan sa su. Na ce to ki je ki bari ya koma da ke, ke ma ki je Madina mana. A'a, zama Ingila dole ne a wajen ki, shi da aka haife shi Ingila ya gudu ya bar ke ce za ki riƙe. Mahallu shahid sai ce bai yafe mata ban ta sa ɗan ƴaƴansa makarantar gwamnati, saboda malaman makarantar gwamnati can a Ingila shi ya san su ga abin da suke ciki, kuma ba ɗan da zai shiga makarantar bai tasirantu da wannan ba. Me za a fahimta a cikin wannan kisan?
Bature ne ya faɗi wannan.
Eh, a yanzu ai ba bature ba ne, ya musulunta kuma yana Madina yana karatu fa. Yana Madina yana karatu.
Allah ga wata malam, yana bature a jinsi ne ya gane.
Eh?
Da ƴan uwansa.
A ina ma na ya gane abin da kake gani kuma sai ka gane abin da ya yadu, ya yadu sana'ar kenan. Ba ciki ya tashi ba? Ciki ya tashi.
Kalla abin da za fahimta akwai gurɓacewar tarbiyya a makarantun gwamnati kamar yadda shi wancan mijin nake faɗi.
Eh mana, su wane ne malaman da ke karantarwa makarantun gwamnati a Ingila din? Shi ya san su, a ya ce malaman duk ga aikin da suke yi. Abinda ake so a fahimta a nan shine waɗannan 'ya'yan da ake cewa sun lalace aka yi damuwa da su wani lokaci abin tausayi ne fa. Me aka tanadar musu da zai kare su fadawa cikin wannan halakar? Ba su sani ba. Iyayen ma ba su sani ba. Sai dai kaga ya ɗaya ya fandare ya zama abin da ya zama. Ya aka yi? Ya zai ya kare kanshi? An ga misalin da aka ko gobara ce ga ta nan tafi a kin abin nan, sannan za a ɗebi ruwa cokali a ce bari a zuba ma gobara. Ruwan kafin ya shiga kan wutar shi, kafin ruwa ya sauka wutar shi ma ya ƙone. Guba ake ta jefo musu iri-iri. Sai ka ce barka bashi magani ƙaramin cokali ɗaya, gobe ƙaramin cokali, jibi ƙaramin cokali. To ya za a iya magance wannan masifa? Sai an zauna an tattauna yaya za a bullo waɗannan abubuwa masifun da muke samun kanmu. Yaran abin shi ma ya fi ƙarfinsu ne, ya fi ƙarfinsu, sai an tashi tsaye an taimaka musu. Duk abin da za ka yi na tsanantawa na faɗa kaza kaza, wallahi sai ka fara gafada da addu'a. Allah kaɗai shi ne isa maganin wannan abu. Ka tsawata, to in ka tsawata mishi wace makaranta za ka kai shi, sai zauna gida ba zai karatu ba kenan. To sai an hada da addu'a da roƙon Allah, Allah ka shiryar da kaza, Allah kaza, Allah kaza, Allah kaza, kana yi ima uwarsa na yi, kowa na yi, to sai ga Allah ya kawo saukin al'amari. Amma yadda aka tsara abin aka fuskanto da shi a wajen, wallahi wannan tsawace tsawace ba su kai su magance wancan abubuwa ba. Sai an kara, sai an tashi, an tsaya, an jajirce, an dage, an kara himma, to sa'an nan sai a san yadda za a magance waɗancan abubuwa. Amma ɗaya ɗaya wa mutane ba wanda ya isa. Waye isa ya ce shi gidan shi ya isa, zai iya fi ƙarfin 'ya'yansa? Babu, ba za ka iya ba. Shi ma yaron kanshi rayuwar ta fi ƙarfin shi, haka ya samu kanshi. Duk abin da za a saka mishi cikin zuciyar shi a rikita masa lissafi, ba ya ji ba ne, ya gani ne a cikin hannunsa kuma. Iyakacin abin da za ka yi, kayi tsawa, ka su shiga ƙarfe 9 a kulle ƙofar gida, to shi kenan an rufe ƙofa da barawo, ba shi kenan ba. Karfe sai yana tashi ƙarfe 10 ko 11 zai ta kallo har asuba, sai dab da sallar asuba sai shaitan ya kawo mishi bacci.
Ya hada ka da shi kuma fada ka zo kana faman ya tashi je masallaci. Eh? A zo ka karɓar me? Wallahi tallahi ko je sai da na karɓe guda biyu. Wallahi billahi allazi la ilaha illa hu. Ka karɓe wannan, ka karɓe wannan, ka karɓe wannan.
Abokani za su kawo su.
Eh to shi ke ka daure yaron ka kuma gida kenan kar ya fita.
Yasa mana ƙwayoyi cinikin ƙwaya yake siyan ƙwaya saboda shi ya gaba
Ba mafita sai mai. Eh to ya sha ƙwaya kawai yayi mai. Duk ɗan adam sun hadu kan abu ɗaya, abin da kake so wani baya so, kana so ilimi wani baya so, kana so kuɗi wani baya so. Amma ɗan adam da mai hankali da mahaukaci da kowa an hadu kan kowa na son kwanciya kwantar da hankalin kansa. Masu shan giya ɗin nan ko ƙwaya ɗin, in ba ya sha wannan ya fita hankali hayyacinsa ba ya samun kwanciyar hankali fa, zuciyar tana buga masa ne, tana kawo masa kaza kaza kaza, sai in ya fita cikin hankalinsa to sa'an nan sai ya damu dan hutu kaɗan kafin kuma ya dawo cikin hankalinsa. To shi yasa kaga waɗannan abubuwa duk sun samu kasuwa, ana ta kawo su ko ina, ana ta ana ta. Kuma ka san yadda ake suna shigowa? In ana son a hana sai a ce karkasha, sai a yi mai. To. A'a, karkasha kaza, to dama haramu ne kuma kowa ya sani, shi da zai sha ya san baka so ya sha, shi ma ba so yake yi ba, kamawa ta yi. Eh? Ka karɓi Android, ka karɓi wane ne da wane ne.
Abincin da ake ci akwai mai matsala mai sa wa mutane a kamar irin ƙananan taliyoyin kuma kullum ita ake ci yanzu.
Me suke sawa? Kamfanin Indomi za su kai ka ba kai ka faɗa ba, mu muka faɗa ba. Kamfanin Indomi su kai ka kara fa. Kowa ya ji yadda matsalolin suke aiki. To ana son a magance sarakuna su mulkin suke gabansu, 'yan siyasa siyasa ke gabansu, malamai sun ruɗe, sun fi kowa ruɗewa, 'yan kasuwa tara kuɗi yake. To wa aka bar wannan al'umma, wa aka bar ba? Shi kenan ba qaulan wahid, qaulan faslan, hadha qaulun fasl, shaydan aka bar ma. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ki fitanun qaqita'il laylil, mutum zai waye gari musulmi kan yamma, mutum zai waye gari haka yake. Komin kokarinka ka ƙara ƙoƙarin kuma ka nace da addu'a. Allah shi addu'a ita kadai tafi ƙarfin Yahudu da Nasara. Babu man idda'a ila ghairi abihi aw tawalla ghaira mawalihi. Babin da ya zo na wanda ya danganta kanshi zuwa wanda ba uban shi ba, mutum ne ba shi haife ka ba, ga wanda ya haife ka don talauci ko rashin mulki ko rashin galihu, ka guje shi ka ce ba shi haife ka ba, wanda ka ga yana ka je ka ce shine ubanka, ka yi uba da shi. Aw tawalla ghaira mawali, ko ka je wajen mawali waɗanda suke maulanka ka ce ba su ba ne, wanda ba maulanka ba ka ce su ne, ko ka ɗauke shi zama maulanka ko. قال حدثنا أبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا ابن أبي ضيف قال حدثنا عبد الله بن عثمان ابن خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من انتسب إلى غير أبيه، duk wanda ya danganta kanshi zuwa wanda ba shine ubansa ba, aw tawalla ghayra mawalihi, ko ya jibinci wanda ba abin jibincinsa ba ne ba, fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, wan nasi ajma'ina. Fa alaihi la'natullahi, tsinuwa ta Allah madaukakin sarki ta tabbata a gare shi, wal mala'ika, da tsinuwar mala'iku, wan nasi ajma'ina, da tsinuwar mutane duk baki ɗaya. Wannan laifi da yayi, amma masifar da za ta same shi kenan, Allah ya kiyaye. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو معاوية عن عاصم الأحول عن أبي عثمان النهدي قال سمعت سعدا وأبا بكرة وكل واحد منهما يقول سمعت أذناي ووعى قلبي محمدا صلى الله عليه وسلم يقول: من ادعى إلى غير أبيه وهو يعلم أنه غير أبيه، alhalin kasancewa ko ya san ba ubansa ba ne, faljannatu alaihi haramun. قال حدثنا محمد بن الصباح قال أنبأنا سفيان عن عبد الكريم عن مجاهد عن عبد الله بن عمرو قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ادعى إلى غير أبيه لم يره رائحة الجنة. Eh, wai ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha la yujadu fi masirati 500 amin, aka ce 50 70 amin ne na aka ce 500, hadisun da'ifi ne. Ne? Eh. To kawo misali ko. To me kawo wannan magana abin da bai sani ba kuma ba inna ma li kulli imri'in innamal a'malu binniyat. Babu man nafa rajulan min qabilati, babin da ya zo na kabila, mutane suna zaune kabilu kabila, sai wani ya zo ya kore ce wannan ba cikin kabilan ba ne, kuma ya san cikin kabilan da gangan. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا حماد بن سلمة وحول السند قال وحدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا سليمان بن حرب وحول السند قال وحدثنا هارون بن حيان قال أنبأنا عبد العزيز بن المغيرة قال حدثنا حماد بن سلمة عن عقيل بن طلحة السلمي أو السلمي عن مسلم بن هيضم عن الأشعث بن قيس قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد في وفد كندا. Ya ce na zo wajen manzon Allah a cikin tawagar Kanda, wala yarawni illa afdaluhum, suna ganin ni ina cikin fiyayyu a cikin su. Fa qultu: ya rasulullah, sai nace, ya manzon Allah, alastum minna, ku ba cikin kabilan mu ba ne? Fa qala, sai manzon Allah ce: nahnu bani Nadr bin Kinana, ya ce mu kabilan Banu an-Nadr bin Kinana. In ka karanta Muhammadu ibn al-Qarashi al-Hashimi kaza al-shiga ga dangantaka ne. Wala naqfu ummana, ay la naqta'u nasaba ummina, wala nantafi min abina, ba mu kore kuma dangantakan ubanmu. Qala fa kana al-Ash'ath bin Qais yaqulu, shi Ash'as bin Qais da yaji manzo Allah fa ka sai ya ce: لا أوتى برجل نفى رجلا من قريش من النضر ابن كنانة إلا جلدته الحد. Yace duk wanda aka kawo shi, la uta bi rajulin nafa rajulan min Quraish, duk wanda aka kawo shi ba Quraishi aka ce an kore shi daga dangantakar Nadr ibn Kinana, zai mame shi wanda yayi wannan abin bulala, saboda yayi ƙarya kenan. Babul mukhannasina, babin da ya zo na dan 50 kenan ko mukhannasina su ne wa dan Daudu kenan ko. قال حدثنا الحسن بن أبي الربيع الجرجاني قال أنبأنا عبد الرزاق قال أخبرني يحيى بن العلاء أنه سمع بشر بن نمير أنه سمع مكحولا يقول إنه سمع يزيد ابن عبد الله أنه سمع صفوان ابن أمية قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, ya ce mun kasance wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. فجاء عمرو بن مرة فقال, sai ya zo ya ce: ya Rasulullah, inna Allah kad kataba alayya shakwa. Yace ya manzo Allah, ni dai Allah ya rubuta min shakwa, tsiya, matsiyaci ne ni, ba zan samu arziki, fama urani urzaku illa min dafi bi kaffi, ina ganin ba zan samu arziki ba sai daga bandiri na da hannuna, mana a bashi dama ya je yana kade kade yana samun kuɗi. Fa'adilli fil ghina'i, ya manzo Allah, shi yasa ka bani izini na je ina wake wake, ina kade kade, ina samun kuɗi, fi ghairi fahisha, tare da cewa ba zai alfasha ba. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ce: la azanu laka, ya ce ba zan baka izini ba, wala karamata wala nu'mata aini, kada idon kai ma ya sanyi, ka samu sanyin idanuwa na kwanciyar hankali. Kazabta, ƙarya kai.
Ai adu wallahi, laqad razaqaka Allahu tayyiban halalan, tabbas Allah ya azurta maka halal. Fakhtarta ma harrama Allahu alayka min rizqihi, sai ka zaban makanka abin da Allah ya haramta maka cikin arzikinsa. Makana ma ahallallahu azza wa jalla laka min halalihi, maimakon abin da Allah ya halatta maka daga halal halal ɗinsa. Walau kuntu taqaddamtu ilayka la fa'altu bika wa fa'altu. Eh wallahi inda na same ka da an ka aka sake kawo ka ko naje na same ka zan yi maka kaza da kaza, mana ana tsoratar da shi kenan. Kuma anni ka tashi wa tub ila Allah, ka je ka tuba ga Allah madaukakin sarki. Amma innaka in fa'alta ba'da taqdima ilayka darabtuka darban waji'an, in ka sake yin wannan abin da ka fada kuma zan sa ai zane ka ko zan zane ka. Wa halaktu ra'saka muslatan, na aski kanka musla, a aske shi gefe gefe ayi musla. Wa nafaituka min ahlika, na kore ka daga iyalanka. Wa ahlaltu salabaka nubatan li fityani ahli Madina, salabaka mana kayan yaki ka mai sai na halatta mana a ƙwace dukiyarka, a ƙwace komanka. Faqama amrun wa bihi min ash-sharri wal khizi ma la ya'lamuhu illa Allah. Wannan bawan Allah da suka yi haka da manzo Allah sai tashi cikin jin kunya. Falamma walla qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, da ya ba da baya yana tafiya shi manzo Allah ce haula'il usat, waɗannan su ne masu sabon Allah. Man mata minhum bighairi taubatin, wanda duk ya mutu a cikin su ba tare da ya tuba ba, asharahu Allah azza wa jalla yawm al-qiyamati kama kana fi dunya mukhannasan uryanan la yastatiru min an-nas bihudba. Za a tashi shi ranar tashin alkiyama mai dan an daudu kenan ko kuma tsirara, ba zai rufe, ba zai samu, ba zai rufe jikin shi da yanki ma na tufa ba. Kullama qama sura'a, duk sa'an da ya tashi sai ya faɗi. Hadha hadithun mawdu'un. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة عن أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها، منذ الله يشبه إلى وجه أم سلمة، فسمع مخنثا وهو يقول لعبد الله بن أبي أمية، شيء جواني دان داود ينا فدا مع عبد الله بن أبي أمية ينا شيء مسا إن يفتح الله الطائف غدا، إن الله يبام نصر مكبود الطائف غوبي، dalaltuka ala mar'atin, zan nuna maka wata mata tuqbilu bi arba'in wa tudbiru bi thamani, tana gabatowa da huɗu ta ba da baya da takwas. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam akhrijuhum min buyutikum, sai manzo Allah ce irin waɗannan ku fitar da su gidajen ku, kada ku bar su zauna cikin jama'a. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.
Injiniya.